Jama'a, barkanmu da warhaka. Darasina na yau shine zan koya muku yadda za ku samu kuɗi ta hanyar mining Bitcoin. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Ammar Muhammad Abubakar, wanda ya saba kawo muku bayani a yadda za ku samu kuɗi. Ba na taɓa nuna muku komai sai na gwada na gani yana yi, sun biya ni, sai kuma in zo in koya muku. To, abu na farko, ba zan daɗe ina magana ba, zan wuce kai tsaye zuwa ga shafin da zan nuna muku yadda za ku yi ku fara mining ɗin wani crypto da za ku samu kuɗi. Kamar yadda kuke gani, yau a site ɗin da zan je yau shine zan je mining.live, in danna enter, mining.live. Idan na shiga site ɗin, kamar yadda kuke gani, yana loading, site ɗin na loading. Yawwa, kamar yadda kuke gani, ya ce in sa password da number waya. Sai in ce bari ku ga number da na using, da na yi amfani da shi na buɗe abun nan, shine 080. Kamar yadda kuke gani, sai in ce login. Kun ga shafin ya kawo mun. Kun ga abin da nake da shi a ƙasa wanda na yi mining. Ina da $23 da na yi mining point wani abu. Kuma wannan shafin shi ina nan ne za ka yi register, za ka fara mining na crypto kamar yadda kuke gani. Kuma in ka yi mining, kowane rana zai riƙa ƙaruwa da 15%. Kowane rana zai riƙa ƙaruwa kamar yadda kuke gani haka. Yanzu amma kuɗin shi ne ba za ka iya cirewa ba har sai ka depositing na Trons, kowanne ne, kowane amount, kamar yadda suka ce "Recharge any numbers of Tron". To in ka recharging, za ka recharging, ka zo nan ka kwafa address ɗin, ka koma wallet ɗinka, kaman ka koma Trust Wallet ɗinka, sai ka tura Trons ɗin zuwa ga wannan address ɗin. In ka ce recharge, zai nuna a nan ka yi recharging guda nawa. To daga nan kuma duk lokacin da ka ga dama za ka cire ko nawa kake so ka cire kamar yadda kuke gani. Ina da 200 da wani abu. Na sa a nan enter password ɗina, address ɗina, guda nawa zan cire, sai in cire. To don haka jama'a, wannan abun na yi na gwada kuma ya yi. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba na ce bari in nuna muku don kuma ku ƙaru. Kar ka manta ka subscribing kuma ka liking bidiyon nan, kuma in kana da tambaya ko in ka gwada bai yi ba, domin ƙarin bayani za ka iya mun magana. Na bar ku lafiya.